Majalisi a game da wani kasuwanci da za mu fara, Allah ya sa mu fara a sa'a da kuma sa mu kasuwanci albarka. Allah sa a dace. Wanda ya ce wace addu'a ya kamata in yi lokacin da na je ziyartar mamaci a makabarta? Kowace addu'a kana yi alkhairi. Allah ya gafarta masa, Allah ya rahamshe su, Allah ya nawar kaburbansu, duka na iya wannan. Kuma ka yi larabci sai ka addu'a da wanda Allah ya koyar. Assalamu alaikum ya ahla diyar min al-muslimin wal mu'minin. Yaghfir Allahu lana wa lakum wa inna insha Allah bikum lahiqun. Ma'ana aminci Allah ta tabbata gare ku ya ma abota wannan gida na cikin musulmai da mu'minai. Allah ya gafarta muku, ya gafarta mana, ya gafarta muku. Mu ma da yadda Allah mana nan zuwa. Kana da mutu wannan. Sai ka matsa wajen kabarin da ka je kai masa addu'o'i ba tare da ka daga hannu ba. An wajen karatu kai mai addu'o'i sai kuma ka kara gaba. Ba a karanta Qur'ani na addu'a cikin makabarta, domin shi Usman Fodi ya ce idan ka karanta mamaci a Qur'ani za a tambaye shi to ya san wannan ayar? Ce eh, to ya yi aiki da ita? Aka da mai jamban kuma. An fahimci wannan? Eh, saboda haka sai ka yi addu'a kawai shikenan. Allah ya sauka. Malam, mutum ne kake bin sa bashin kuɗi masu yawa, sai ka matsa mai ya biya ka kuɗinka, yana cewa bai da ikon biya. Sai ya ce kai haƙuri zuwa watan gaba zan baka kuɗin nan. Sai ya ce masa gaskiya ba zan iya haƙura ba. Sai da ya tafi sai ka ga ba kai masa adalci ba. Sai ka ce ya Allah na yafe masa kuɗin nan har abada. Bayan tafi kenan. Sai kafin kowa ya sani sai ya rasu. Na? Sai kuma ya kawo kuɗin nan ko? Shin magada sun ci halas? Wato mai kuɗin ne ya rasu. Bayan ya ce Allah na yafe har abada, amma ba da ji labari. To da mai kuɗi ya rasu, shi ne ake bin bashi kuɗi ba sai kawo kuɗi tunda sana bin shi. Sai magada suka ci, sun ci halal ko sun ci haram? Halal. Sun ci halal malak. An mu karatu, shi kuma da ya biya bashi za a bashi ladan biyan bashi. Shi kuma wanda ya yafe masa, Allah zai bashi ladan yafewa. Insha Allah. Allah shiga da malam, a cikin Alƙur'ani duk inda wannan aya ta zo fassarar ta guda ɗaya ce. Wala taziru waziratu wizra ukhra. Eh, duk inda ta zo fassarar ta ɗaya ce. Ta zo wuri nawa ne ma rama? Wala taziru waziratu wizra ukhra. So biyu.
Guda biyu ne
Guda biyu, aka ce kai dai guda biyu ka sani. Yau. Amma ai tana da dama ko? Akwai ta suratul Isra'i ko ba ta? Akwai ta suratul Fatir, akwai ta suratul Nahl. Suna da dama. Amma ko ina ma ta zo dai. An gane ma'anar ta ɗaya shine cewa wata rai ba ta ɗauke nauyin wata rai. Na. Malam, ya halatta mutum bayan ya yi wankan janaba sai ya yi wanka na sabulu kuma ya yi sallah da alwalar farko ma dama ba ta karye ba, ba tare da ya canza wata ba? A tunda alwalar ba ta karye ba shi kenan. Dan ka yi wankan sabulu bayan wankan janaba in dai baka karya alwalar ba, ai masha Allah, je ka sallar ka. Ba matsala. Mutumin da ya bige wanda ba musulmi ba kuma sai wanda aka bige ya mutu, shi ma za a biya masa diyya kamar ta musulmi? Eh, a'a. Dan biyan diyya za a biya diyya, amma ba kamar ta musulmi ce ba. Kafiri diyya sa ba ta kai ta musulmi ba. An fahimci wannan? Kuma sai in kafirin amana ne. In kafiri wanda ake yaƙi da su ne, ana gwarzawa yaƙi na gaske, to an kashe ba maganar biyan diyya. An fahimci wannan? Amma kafirin amana ne, an fahimci wannan karatu, to fadiyatu musallmatu ila ahlihi. Za a biya diyya, amma diyya kafiri ba ta kai musulmi ba. Yawwa. Dan Allah malam ƙara faɗakar da matasa maza da mata, amma da magidanta, game da yadda suke ɓata lokacinsu wajen kallon Daɗin Kowa, Gidan Badamasi, Labari Na, yin game a waya ko kallon ƙwallo da yawo da MP3, suna jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Allah ya sa mu dace. To aka yi duk abin da ka lissafa ɗin nan ka wahalar da kanka ne.
Ai ta ƙa'idar kallo a shari'a, abin da za ka kalla halal ne ko haram ne. A gane? Ba gidan Badamasi ba, ko gidan sahabi ne. A gane? In dai abin da ake yi cikin haram ne, to haram ne ka kalle shi. In ko abin da ake cikin ba haram ba ne, ba wani haramcin kallon sa. Ina fata mun ci wannan. So ita shari'a kuma ta ibada ba suna take bi ba. An gane shiri kaza da shiri kaza. Me kake kallo? Halal ne? Eh, to halal ne kallon sa. Kuma ko da abin da kake kallo halal ne, in zai hana ka yin sallah kan lokaci ya kuma haram. Misali, sai ana nuna ɗakin Ka'aba, sai ka kana kallo, Allah iko. Sai ka kira sallah, ka sallah, Ka'aba manya. Yanzu kallon ya kuma haram kuma. Ka fahimci wannan karatu? So formula ɗin za ku dinga riƙewa. Eh, abin da kake kallo din shi haram ake yi a ciki, eh, haram ne, to bai halatta ka kalla. A ba haram ba ne, to halal ne. To halal ɗin ne, amma zai hana ka yin sallah akan lokaci. A ai sai na ga ƙarshe. Kai da za ka ƙarshe ne kuma? Ai ko karatun Qur'ani ke da an ce Allahu akbar aje. Allah ka saba da shi. Ka shi abin da yake, ka kaɗe kaɗe shi ma wani ba shi nan ba wani bambanci yayi. Ba wani kaɗe kaɗe halal ba na haram. Kaɗe kaɗe duk haram ne. Gaba ki ɗaya. Ka shi wani abin da yake so. To a ce kallo su kuma haram ne. Yawwa. Don wanda za su lahira ya za kallo. To wannan karatu ne irin naka. Domin mutanen Habasha sun zo suna wasa a masallacin manzon Allah. Manzon Allah ce, "Aisha, zo ki kalla." Ba fa sallah suke ba. Ka ji da kyau. Ba karatu wasa suke ranar sallah. Ce, "Aisha, zo ki kalla." Ta ce, "Ban iya hange," sai ya ɗora ni kan kafaɗar shi. Ina hango su. So ka san musulunci ba za ka kai ba ne ba. Haka ta karatu? Eh, abin da kalla haram ne to haram ne. Ba haram ba ne ba to halal ne. Wanda zai kalla kalla, wanda kalla bai ƙara gaba. Amma shi na karatu? Allah ya saba da shi. Ko jin rediyo ne na cewa me ne aka da jin BBC ne? Abin da ke ƙarya ne. Me ne aka da jin Amerika? Duk ƙarya ne. A'a. Kada ka haramta mutane abin da Allah bai haramta musu. Eh, amma idan jin BBC zai hana shi natsuwa sallah asubahi. Na'am? Ya ƙosa liman ya ce, "Ai da aka samu nashara. Kaga BBC za a yi yanzu wannan. Kaga BBC za a yi mai bala'i shi kuwa." Ka fahimci wannan? Eh, kaga zama mai bala'i. Amma wani zai zo sallah asuba ya kai cikin natsuwa, a gama ya askara da ake nema, ya kuma gida jin business shi, fa ni'ima. Ba wanda ya haramta wannan. Allah ya saba da shi. Eh, kai kana neman rigima kai. Malam, ya hukuncin mai tuƙi wanda zai dinga ɗaukar wanda yake Kirista ne kuma ya kai shi coci, sannan ya haɗa kuɗin da wanda suke kuɗin halal? Malam, za su iya su zama kuɗi masu albarka gaba ɗaya, tunda an haɗa na halal da haram, sai halal ɗin ya mai shi albarka? Ko kuma duka su zama to na haram gaba ɗaya, tunda an haɗa na haram da halal sai ya zama to haram gaba ɗaya? Ƙarya ne. Na farko dai, bai halatta ka ɗauki kowaye zuwa wajen sabon Allah. Wajen sabon Allah ma tukun, ba wani wa Allah shirka ba. Ka ga wajen sabon Allah ne ko wajen wa Allah shirka ko? To wajen sabon Allah ma haram da ka kai mutum, to ina ga wanda za a ce Allah ɗa, Allah uba, Allah ruhi mai tsarki. Shirka ko ba shirka ba? Haramun ne, ka tabbatar cewa mutum za shi, haramun ne ka ɗauke shi kai shi. Ko nawa zai biya ka kuwa? Amma wajen karatu, wannan bai halatta. To kuma da ka je ka kai shi, ya ba kuɗi, sai ka haɗa da kuɗinka da ka sai da ahalari, ka guda. Wannan kuɗin da ka asa bai ɓata kuɗin ahalari. Kowanne matsayinsa yake. Kai ka ci kuɗin ahalari da ka sai da halal ne. Kuma ka ci wancan menene? Haram ne. Kowanne da manzalinsa. So bai halatta. Allah shi da shi ne. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Allah ya ƙara mana imani tare da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah shi da shi ne addini. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta. Ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wanda ba su da lafiya, Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya ƙare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iya wa, Allah ka iya mana. Ya Allah, abubuwa da dama sun fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfin su. Allah kawo da ƙarshen su. Allah ka mana maganin su. Allah kare mu da kariyarka. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.